Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan aji. To wannan shine ci gaban koyon karatun Hausa da muka saba, kuma wannan shine karatun Hausa na biyar. Kuma kamar yadda dai muka saba, muna tafiya gwari-gwari, muna tafiya ne da wato harafin koyon karatu kamar yadda muka ɗauko na yau ma ga A babba da A ƙarama. To kuma yau za mu ɗauki kalmar ayaba ne mu sanya ta a cikin magana. To ita ma za mu ɗauke ta sala-sala. Kuma ita kalmar ayaba tana ɗauke da sautin gaɓar sauti guda uku ne. Akwai matakin farko, akwai a, daga nan sai ta zama a ya, a ya. A mataki na uku kuma a ya ba. To shine sai su haɗu su ba da kalmar ayaba. To ga ta nan ita ma mun ɗauke ta mun sanya ta a cikin magana: ayaba tana da daɗi. Ayaba tana da daɗi. Gashi nan, ayaba tana da daɗi. To shi ma kamar yadda muka saba, kawo akasin wannan, ma'ana wannan jimlar da na kawo, kowannen kowa ya je kawo wannan akasinta, ma'ana ka ce ko ki ce ayaba ba ta da daɗi. Sai ku rubuta min, ku yi sala-sala da magana har ku zo ku haɗa ta kamar yadda na haɗa nan. Shi ma ku ɗau hoto ku turo min domin in duba muku in sanya hannu. Da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.